Babu wata hanya in ba wannan hannun ta ikowa ba, tunda ita gwamnati ba za ta sa kanta ta ma son a ci gaba da zamowa haka, don in talaka ya san matsayi ne, kaga wayan mulki gare shi, to kaga sun son a yi abin da an ka ga dama, tunda wani zai taho da alƙalumma ne, an san na ƙarya ne, amma ya faɗa kuma shi kenan. Sannan in mutum ya kai ga an ka kai shi ga bango, za a kai lokacin da zai reacting, wato nan zai juya, juya wadda zai yi kuma yanzu sauƙi gare ta, tunda ko ta hanyar zaɓe ko ta hanyar mi, kuma ana ɗan samun bambanci.
Jama'a, barka da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa, inda muke tare da bakuncin Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto na jam'iyyar ADP a zaɓen shekara ta 2023, kana babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, wanda ya yi mana tsokaci kan sha'anin halin da ƙasar Najeriya take ciki.
Dama dai babban abin da ka sa a samu nasara ga siyasa ga ƙasa, ya zamo ta yi nasara, a zaɓi shugabanni waɗanda dace don su yi abin da ya dace. Idan talaka ya san matsaya ta, idan talaka ya san yancin da aggare da ƙarfin da aggare da abin da yaka iya yi. To gaskiya is unfortunate, abubuwan dai Allah ya haka ya sa har yanzu talaka a wannan ƙasar tamu, musamman ba a wannan arewaci. Kuma in nace talaka a nan, ina magana duk masu zaɓe, kuma abin juyayi kakkaɗe da kowa, da talakawa waɗanda 'yan makaranta da masu aikin gwamnati da ma'aikatan abin nan kaki, da mallamai na addinin Musulunci da mallamai har na Kirista. To duk in ka game gaba ɗai, sai dai ko ina a samu ɗan ɗaiku, amma babu wanda ya san 'yancin ɗiye. Haka an kayo ita waccan siyasar da ta gabata da waɗanda sun ka gabaje ta, wace na gabata 2023. To duk waɗancan ma da sun ka gabata su ma haka suke. To abin da an kaso a ce yanzu an ƙara gaba, an yi darasi. To amma ban ce ba a yi ba, amma dai babu alamun cewa akwai wani tasiri duk yekuwar da aka yi ko wani abu da aka yi, babu alama. Sau da haka talaka na nan matsayi ne shi abin da a alama yanzu, ko babu sadda za a iya samun ci gaba in ba shi ya canza daga inda shi ba. Wannan tunanin, mindset ni an mugun matsayar da shi talaka yake ciki. Na harko dai bai san cewa ƙuri'a ta guda wato ne kamar bindiga take ba, ta fi tsanani, ta fi ƙarfi. Bai san da wannan ba, bai san da cewa yana da wani tasiri na canza al'umma ba. Rashin sanin haka shi yasa wani ma zai yi zama ne ko in yi kai ni wallahi ban ma zuwa wurin zaɓe. To da wanda bai ta yi wurin zaɓe ba da wanda ya ce duk ta a mutu a huta, duk ɗaya suke. Kuma ko wajen Allah bai da wani uzuri da an gare. Domin ai ɗaiɗaiku ɗin nan kai taka ƙuri'a da ta wani tawa, da an ce duk jama'a sun waye, kowa ya ɗau matsayi ne, shikenan. To saboda haka wani zai ce haka, shi wai ba ruwa ne, wai bai zuwa. Wani kuma wanda ya kowa ruɗewa sai suwa zai yi. Wani har ranar zaɓe zai ce maka shi wala yanzu bai tsaye da matsayar wa zai tsaba. Duk kamfen da yadda an kai da saurare 'yan takarar da ya yi da labarin su da ya jiya da darasin da ya jiya da abin da ya jiya ga jiki ne da yunwar da ya sha da wahalar da ya sha, duk ba su tasiri, bai ma tuna ba. Wai har yanzu bai cimma matsayin me zai yi ba. Shi na jiran wa zai iya bashi 3,000. To in ya samu mai 5,000, mai 3,000 bai samu, in mai 10,000 ya taho bai iya samu. Wani kuma ya riga shi irin suka ci musu ma san Allah ba, don ya riga ya aje wani kamar Allah shi ke duk inda ya canza ana. Kaga shi kuma kaga bai kusan yadda aka tasa, bai wai ko ɗauki wai ƙuri'a ta tana da wani tasiri ba. A ai duk inda wani ya yi can an kai, ko kuma ai wane ba yadda za a yi ya ci, tunda shi ɗaya shike, tunda bai da kowa in ba Allah ba, ai wane. To saboda haka ma dama ana haka ire-iren waɗannan tunanin, na faɗi ɗaya na wasu daga cikinsu, da wanda jiran shi kai a bashi kuɗi, da wanda zuciya ta ta mutu ya ɗauki ƙuri'a ta ba ta da tasiri, Da wanda kuma shi kuma bai ɗauki wai ba ta tasiri ba, amma dai bai ɗauki cewa amma akwai yadda za a iya samun bambanci ba. A'a, duk wanda an kai kowa ya mai kaza, kowa annan shi kenan. Wani ko bai ko da alƙibla, shi jiran ɗan shiga duk inda iska ya yi. Ina ya ga wahi jama'a da yawa, ina ya ganin an yi kaza, shi kenan. Wani wahi kai gwamma ma ƙasashen Turai waɗanda yake ire-iren waɗanda abba su da hankali su ne wanda ka shi duk wanda ya birge shi, ko ta hanyar hoto ne ko ta hanyar magana ta, wanda ya ba shi tausayi, wanda ya mai kaza shi ya gaji, to su da suka yaƙi da shi. To mu ba ma batun wanda ma ya birge ka da kan ma ya iya magana, kan ma ya ce komi. Saboda haka gaskiya wannan safiyar ba ta da haske ta 2027, don inda ake nan ake. Mutanen nan da sun kayo suna nan yanzu baka dibi duk da ƙuri'a an ka ce za a yi, mutum nawa ka ta su yi ƙuri'a? Ana wai ƙuri'a amma baka ko san ka bi ko ina baka ga alama ba. Duk da ruruguwar da aka yi can da a ce an buɗe kwanaki kaza mai gyara shi zo shi karon gada an kai, duk da mutane ba su ko mai da hankalinsu ba. Amma na san da ƙungiyoyi waɗanda ba na gwamnati ba da shugabanni waɗanda ba ma na siyasa ba, kawai saboda kishin ƙasa ana ta yekuwa a tafi a yi rijista, ta a yi rijista. Yanzu ga yaran nan cunkus ba su da yawa, duk sun kai 18 amma ba su yi. A da ɗan shekara 16, 17 su annan har 15 suna ƙoƙarin a ce sun tunwaye don su yi maza maza su yi rijista. Yanzu ba wanda ya damu da yin rijista, kamar rijista an ɗauke ta ma aikin banza, ya kuwa ma an aje gaba ɗaya. Saboda haka gaskiya abin nan wannan safiyar ta yi muni ga alamominta. Abin da ya faru 2023 ko yanzu shine sai dai wani abu wanda Allah ya yi. Amma insha Allah akwai gyara nan gaba. Nan ina magana 2027 ita da ta tafe ga alamun da ake gani. Amma ina tabbatar maka ko da daɗewa ko kusa, to indan canji canji ne samu ne za a yi. Domin in hannu ba mu jiya ba, an taɓe mu ba mu jiya ba, ɗiyanmu ma sun ka to sun ka bi sawunmu, to yana tabbatar maka jikokinmu ko na harko ko na biyu ko na kaza ko na kaza za ta kai gare su. Amma abin da aka gudu, domin da duk an ka waye gari an ƙara shiga cikin daji, kamar na mai gidan rijiya na an ƙara yin ƙasa, da an samu gyaran da za a taho a yi mai sauƙi na, da duk an ka ƙara ɗaukar lokaci ɓanna ta ƙaru. To ɓannar gada annan tana ita aka gudun kada ta yi accumulating ta yawa ta yawa. Domin duk alƙawullan da aka yi na a yi wani abu, ko wata sai ya ce maka daga cikin ajanda ta maganin abinci, abinci mu wahala ɗan shi kai. Sai an ce maka sai an yi maganin security, security abin ƙara lalace a ɗan shi kai. Sai an yi maka maganar ilimi, abin shi ma baya ɗaya ya ci ta kowane ɓangare. Sai an yi maganar employment, samar da aiki, rashin aiki ɗaya ka ƙaruwa. Saboda haka don ba a kama abin da an manhaji ba, ba a kama turba wadda ita za ana ba. Kuma turba ɗin nan waɗanda suka santa ba waɗanda annan suna ɗaukar kasuwanci shine a siyasa ba. Duk wanda ka ganin shi ya shiga siyasa don kasuwanci, ya samu kuɗi, ya yi gidaje, ya samu mai alfarma, matar shi ta yawa ta ga dama, ɗiya su yi wanda suka ga dama, ya kusantar da wanda yake so, ya nisantar da wanda yake so. To ire-iren waɗannan ba yadda za a samu gyara ta hannunsu. Masu gyara idan sun ka taho ba don su ji daɗi za su tahowa ba, ƙalubale za su fuskanta. Duk abin da a gaba, ina ma takaita maka cewa za su sadaukar da kansu ne, kuma tabbas rayuwarsu ba za ta kasance irin wannan da za a yi ƙyale ba, su da kansu za su gaji. Amma mutum ya yi 8, ya ƙara 4, ya ƙara 4, in ya gama wanga mukami wanga zai da wanga, ka san ba aiki shi kai ba. Inda tsaya wallahi ko da aka shekara 2 ya gaji. Inda tsakani da Allah zai shekara 4 maximum ka kai ta shekara 8. In ya ƙare wannan sai an matsa mai zai cewa shi gaba. Amma sai ka ga wai ya ƙare sannan kwaɗai ɗin nan nashi ya motso, yanzu sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Saboda haka in don gyara insha Allah za a samu gyara. Ko muna fatar waɗanda annan suna irin fafutuka su ci gaba da yi, mu ma muna tare da su, su ci gaba da yi, wallahi ba zai zamo gaban za ba.
Saboda waɗanda za su zo daga baya za su samu makama. Kuma insha Allah muna nan muna ƙoƙarin samar da ita wannan makamar. Za mu mun ɗauki mu zamo mu azzakarun gwajin dai insha Allah. Ko ba a gane abin da muke faɗa ba, jikoki in sun ka za su gane kuma za su yi aiki. Amma dai yanzu kam Allah dai ya gyara.
Ta ya za a saisaita tunanin talakawa, duba da ba su kaɗai ne za su iya yin wannan tunani ba, dole sai an haɗa dai da ilmantarwa da kuma tilastawa?
To gaskiya ita yekuwa kamar yadda kace ita an mataki na farko. To ga asali babu wanda ya ƙarfi ga yekuwa kamar gwamnati. To ita ko gwamnati ba ta son a gane, don an talaka ya gane dole ta yi abin ƙwarai. Saboda haka ita gwamnati ba ta yi. To amma kuma sai Allah ya wani taimako, sai zan ƙarfin nan da aga gwamnati na yekuwa sai Allah ya amshe shi, tunda sun ki aikin da ya kamata su yi. Don ina tabbatar maka da cewa da an ce maka wani jami'i na gwamnati ya fara kaza ya ce kaza, komi karatu ne, talakawa sun yi watsi da shi. Sai dai a saurari don a amshi kuɗi. Amma duk wanda annan ya sani a da in an ka ce wane shugaba wane ya bayar da wani uzuri, ko a matsayin gwamna, ko a matsayin minista, ko a matsayin kwamishina, ko wani permanent secretary, ko wani chairman, maganan nan ta tsaya. Amma wallahi yanzu duk waɗanda da lissafa maka, ko matansu an ka faɗi magana ba wadda ka cewa tabbatar da gaskiya ce. Wani ma zagi ne zashi. A faɗi babban mutum wanda ya kai koli ga matsayi, amma talaka wanda a cikin yara na ya ce mai magana busa ce. Kaga saboda haka duk an rukuce. To samun haka dama Allah shi Allah in ya aza maka nauyi ba kai ba sai ya tuɓe shi daga gare ka. To yanzu hili ya samu, wallahi kowa ya magana ana saurare ne. Mawaƙa da masu an san duk inda iska ya can sun kai. A da mawaƙa guda mawaƙi in ya taho ya yi waƙa ga wani abu ya gyara shi sai kai kowa ya yarda da shi. Ai sadda an ka yi mutanen Zamfara game da harkar Bakalori, aka yi, aka yi, aka yi suka kiya. Daga cikin matakan da an ka bi, an ka sa an ka yi taima Bakalori su Ɗan Kwairo. Aikin nan na Bakalori ai zanzari ne. Muna yan yara ga wannan lokacin kowace ranar Lahadi sai an sa shi rili aggare mai tsawo ana yi, kuma ya yi tasiri. To yanzu ko mawaƙi ya faɗi miza a saura mai. Saboda haka mawaƙan nan su ma sun saki turba. Da in za a yi magana za a ce maka ai wane ya ce kaza. Har yanzu in dai waɗanda annan suna sai a ce maka ai Ɗan Kwairo ya ce kaza, ko Ɗan Maraya ya ce kaza, da agogon sule 30 da agogon sule kaza da kaza duk ɗaya suke. Komi kuɗinka, ko kana ɗaki ko kana da gida 10, ɗaki guda haka shiga nan za ka kwana. In kana da hula 10 guda ka kasawa. Sai kaga wannan yana da tasiri. Da an ce maka an samu wata rigima sai kaga ɗai gwamna ya hito. Kwamishina ma kai darakta ma za a aiko ya adiresin ɗin mutane, kowa hankali ne ya kwanta, ai kaza ai kaza. To a yau gudan gwamna ya tashi ya ce hankalin ka shi kwanta, ka gamu da tashi hankali gobe kana jin yadda da ya maka haka nan. Yanzu haka ya ce maka kaga alamun an ce 'yan ta'adda za su shigo gari kaza. Gwamna ya ce kowa ya zama ne hankali ne kwance, akwai mai saurarin ta? Babu, don an gani jiya an gani yau. Wanda ya hito ya ce muku ku zauna haƙoƙinku za a ba ku, za mu yi muku adalci, wallahi ba a yadda. Don ya san ba a yi mai adalci kuma ya san ba da suke ba. To saboda haka abin da nesa ga wannan bayanin, don kana tambayar yadda ya kamata talaka su gane. To yanzu duk wanda Allah ya ba hanyar faɗi ya tashi ya faɗa. Ta mallamai ta ita ta saura yanzu ta cewa akai. Wallahi a halin da ake ciki yanzu wasu mallamai muryarsu ta kai ko'ina. Amma duk abin da aka yi ko sun haɗi ba a yadda. Don an san akwai wani abu a ciki. Ya an kai sadda ana magana zanga-zanga game da abin nan, an ka ce a yi ma gwamnati, matasa sun ka taso sun ka ce za su yi saboda abubuwa sun kai. Mallamai sun ka tashi tsaye ka a yi zanga-zanga haramun ne ba a yi kaza, wasu saurare su. Kuma an ka tashi an ka yi. Saboda haka yanzu kasuwa ce ta riga ta wace. Ba ta da sarakunan kasuwa, ba ta da waɗanda aka kaza ko kaza. Alhamdulillah muna iya mu ce a ɗan kwai saura ɓangarori sarautu, sarauta na gargajiya. Akwai ɗan saura amma ko su ana zaɓe.
Amma ko su wani babban sarki yana iya tashi ya kaza ya zan ba kowa ne bi ba. Amma dai kana iya kace alal aƙalli waɗanda yake ba su riga sun ka durmu yadda kansu game da lamari na jagorancin wasu ba. Don shi ma wani in an ka san wani ɗan siyasa ba na kirki ba ne, ba wanda ya kamata ba ne. Amma kai sarki ka laƙe sai shi, to kana rasa matsayin da an gare ka. To saboda haka abin da nake nihi da kasuwa ce yanzu kowa na da damar shi magana. Malamai idan suka yi magana akwai waɗanda in sun yi magana ana ji, akwai waɗanda yake a tace in sun yi magana kan kaza a ɗauka, amma matsayar kaza an san matsayarsu. Wani malami an san a matsaya ta ta siyasa komi ya ce ba a yadda don an san yadda yake. Wani ko matsaya ta ta ƙungiyoyi komi ya ce ba a yadda. Wani matsaya ta na ba mutane haƙƙi ba a yadda saboda an sani. Saboda haka hanyar nan guda ita ce ta yekuwa, kuma duk waɗanda Allah ya ba dama su ci gaba da yi. Muna da INGOs, non-governmental organizations, waɗanda annan suna yi. Ai suna ta faɗa cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ka san wanda za ka zaɓe ka yi mi, amma duk mafi yawan su an san ba da gaskiya suka yi ba. Akwai wanda gaskiya da gaskiya suke yi, ba a gamewa gaba ɗaya. Ko cikin mallaman, ko ma cikin 'yan siyasar kansu, ba yadda za a yi ka ce duk an gamo ɗai. Amma in aka yi hukunci akan majority, akan mafi yawa, to lamarin haka shike. Sau da haka babu abin da zai iya kawo in ba ta hanyar yekuwa ba. Kuma akwai wata yekuwa kuma wadda annan ana yi ta kowa in ya jiya ga jiki ne kuma an fara. To sai a kama faɗa don kowa za ce ka ga sai da wani ya ce kaza, ai wani ya ce kaza, ai wani ya ce kaza. Saboda ala kulli halin babu abin da ya nan in ba a ci gaba da yin yekuwa ba. In Allah ya so, in su waɗanda an manya na wanga lokaci ba su yadda ba kamar yadda ambata, ɗiyansu ko jikokinsu za su yadda, sai daga baya su ce kaza, su ce kaza. Amma babu wata hanya in ba wannan hannun ta ikuwa ba, tunda ita gwamnati ba za ta sa kanta ta ma son a ci gaba da zamowa haka, don in talaka ya san matsayi ne kaga wayan mulki gare shi, to kaga son a yi abin da an ka ga dama. Tunda wani zai taho da alƙalumma ne, an san na ƙarya ne, amma ya faɗa kuma shi kenan. Sannan in mutum ya kai ga an ka kai shi ga bango, za a kai lokacin da zai reacting, wato nan zai juya. Juya wadda zai yi kuma yanzu sauƙi gare ta, tunda ko ta hanyar zaɓe ko ta hanyar mi, kuma ana ɗan samun bambanci. So muna roƙon dai Allah maɗaukin sarki ya sa ya ƙara da yawaita muna masu ita wannan yekuwa, har ya zamo a talakan shi gane abin da inda kai ne ka ciwo, kuma ya san solution, samar da mafita yana nan ga hannu nai. To insha Allah an ka samu wannan, to za a samu ci gaba insha Allah.
Inda za ka ga wasu suna amfani da yin ƙungiyoyi, ƙungiyar kaza foundation, ƙungiyar kaza network, daga baya kuma su yi ƙoƙarin mayar da ƙungiyoyin nan na siyasu ko kuma na ci gaban kansu ba ci gaban garinsu ba. Data kake kallon waɗannan matsalolin da ke faruwa musamman a wannan ƙasar wadda wasu ma na ganin akwai rashin kishin ƙasa a ciki?
Wagga dai magana naka na kishin ƙasa, ai babu ma kishin ƙasa. Kuma waɗanda adda kishin ƙasa 'yan kaɗan ne. Amma dai mu malaman makaranta in ana jaraba akwai wani abu da an mafi muni wanda ba a taɓa yahe shi ba, wanda ake mamaki a samu, wanda ake ce ma organized cheating. Watan yaudara wadda an ka tsara, tsararren yaudara. An san ko dole ana samun yaudara, amma tsararren yaudara ya zamo ita a tsari, ita ta hukumi muni, to ita muke ciki yanzu. Manya su zauna su tattauna, amma duk yaudara ce. A zo a yi ƙungiya a ce ci gaban wuri kaza, amma duka yaudara ce. Me yasa na ce yaudara? Su yi tabbatun wanda ya taho ya cewa ne Vanguard. Ya kwaɗi sunan ɗan takara ta su a banga dama sun so ‘yan banga na yana. To duk wanda ya ce ni ɗan bangawa ne nake, ɗan bangawa ne nake, ɗan bangawa ne nake. To shi ya hito ga hili. To don Allah akwai magana son ƙasa a cikinsu? Shi ɗaya za su yi ma, ba wai ‘yan ban, ba bangar ɗin, ɗan bangar banga kenan. Shi ne, ai ba ‘yan banga ba ne na community ɗinsu. ‘Yan ƙone community ɗinsu aka shirye suke. Saboda haka su tun farko ka aje su. Amma waɗanda adda ciyo, waɗanda ka tawa su ce kaza progressive use, wai don ci gaba. Amma abu na farko sai sun kai kansu akwai wanda ka biyan kuɗi game da wannan duk aikin da za su yi.
In ƙungiya za a yi, to ƙungiya ba a kai ta ga wane don a ce shi zai sponsor. A'a, babu laifi a ce akwai dama na kowa da kowa shi taimako, amma duk ƙungiyar da an kai an ka tsayar da waɗanda ɗai ka taimako, wani shi ya san cutar da shi za ta yi, to ai ba ƙungiya ba ce. Kuma akwai su daban-daban. Kaga su sun ka muni a ce ƙungiya ce ta kaza, ci gaban wuri kaza, amma abin da ɗai an manufarsu shi ne ƙaƙa za su yi su kai kansu don su sai ga an ce an zo inda wani ya ba da miliyan kaza, an zo inda wani ya ba da miliyan kaza, kuma da sunan garinsu ko da sunan ƙungiyarsu, unguwarsu, ko da sunan wani aiki wanda a gare su. Ka abin ya yi muni yanzu har da 'yan makaranta, ƙungiyoyin 'yan makaranta yanzu duk inda suka iya samun a ba su kuɗi canza su ci. Da an ce maka ga wani kuɗi wai shi kwamarar kaza, kwamarar kaza, amma babu inda suka iya yin wani ƙoƙari. Don abin da ya kamata a ce ko su ne irin 'yan makaranta, mi kun ka tara naku? To duk da mota za a yi a shiga, misali daga Dange a isko inda mai gida a Sakkwato, sai an ɗauki nauyinsu, ba wanda ka iya sacrifice. Kuma jiran shi kai mi an ka tahi an ka samu, ba wani ci gaba shi ka nuhi ba, ba qualities na wannan irin cancantar da wannan ɗan takara kowane ɗan siyasa ba, menene za a iya samun wuri ne. So kaga wannan ya zama organized cheating. Tsararriya ce duk waɗanda an kai su kansu 'yan siyasa in sun kato haka suke. Ko mitin za a yi, don in mitin za a yi tsayawa za a yi wanga misalin da ka ba da, ya za a ce shi oga kwata-kwata yaro ne ɗai ka tahiya. Ka ce akwai wanda yake ɗa ne ya tura ɗan majalisa kaza yayi kaza yayi kaza, sai ga wanga mata ta ga inda ya tura ta, ga ɗa ne inda ya kaza, wani ƙare ne, duk ko an bi an raba su ɗai adda mukamai. Kuma duk wani wanda bai bi layinsu ba, duk taron da an kai taron banza kuke. An ce a taho duk local government 23 irin nan Sokoto musamman. To babu wani wanda aka cewa ku mutanen local government kaza mi kun ka ce, ba a buƙata abin da an ka ce, faɗa muku ɗai abin da za a yi. Kuma ku kun yadda. Sannan kai da an ka sa katta yan kuka koma kuma wai a naku matsayi haka za ka yi. Shi wani chairman ne ba wanda an ka bi kayan asa ya chairman. Kuma ya san ba cancanta a gare shi ba. Kawai biyayya a gare ko ma yaudara. Kwarai da gaske, don me yasa duk waɗannan da a yaran manya ɗin duk sai kaga bayan an yi watanni duk sun yi faɗa da su. Ashe yaudara ce tun farko. Wani shi a ɗan gaban goshi, shi a kaza, har wani ma ana ganin ya hi gwamna saboda shi ka iya zartaswa kuma an ba shi dama. Amma da an shekara ɗaya an shekara biyu ka ga mai gidan yayi nan shi yayi nan. Ka kenan ba zaman Allah da annabi na ba, duk yaudarar ce. Mai gida za ka gani da yaro ne ƙut da ƙut, an kammalu an yi kaza, ya ba da rai ne don yaro ne shi kai, amma ya kai sai ka ga an samu wani incident ya faru sun raba gari. Shin zaman Allah da annabi na? Duk kenan yaudara ce. Don in zaman Allah da annabi na sai dai su tsaya su gano mi an matsalar su su gyara. Mallamai ko sun waɗi ko ba su waɗi ba, da yawa daga cikinsu an riga an san masu gidajensu. Kuma ba yadda za a yi su canza layinsu. Haka take, ba na ce duk gaba ɗaya ba, amma mafi yawa haka suke, kuma su talakawa sun sani, don sun san abin da ana yi. To saboda haka ba wai tsakani da Allah na mafi yawa aka duk activities ɗin da aka yi ba, da masu biɗar zaɓe, da waɗanda ka zaɓe, da waɗanda a aiki da 'yan baranda, kowa yaudara ce, yaudara bisa yaudara. Misan ce yaudara bisa yaudara. Na farko dai tallar yaudara an ka aza maka, kai ɗan lele, kai da aka so, kai da ai yaro kud da kud. To kai ma zamowanka yaro ɗin na yaudara ne, duk da ka samu lokaci kuma kuɓucewa za ka yi. Abin nan da ba a baka ba, an baka jiya, an baka shekaran jiya, yau in ba a baka ba ɓacin mai gidanka za ka yi. Ba ma shi ya himuni ba. Mafi yawan masu gidaje asiransu da ɓannar da suke ciki ga yaransu ake ji. Ai kaji mai gida, ai kaji gida. Kaga zaman yaudara ne. Saboda haka babu sadda za a iya samun ci gaba in ba an tsaya an yi zama na tsakani da Allah ba. Manuha ita ce guda. Shi ne al'umma aka son ta ci gaba. A kiyaye dokar Allah, Ana taka tsantsan ya za a kwashe an ka tafi lahira. Amma babu lahira cikin dictionary ɗinsu. Babu cewa za a yi hisabi. Babu cewa wai akwai wani bincike da za a yi daga baya. Shi kenan kawai daga duniya sai Kaduna. Haka an ka ɗauka. Saboda haka ma dama ana cikin irin wannan na yaudara, to yana da wuya zan an samu mataki wanda zai yi. Amma dai ba kowa, ba duk gaba ɗaya ake ba. Ba duk gaba ɗaya ake haka ba. Kuma akwai na ƙwarai masu dama-dama suna nan, duk Allah ya ba su dama to za su fita. Kuma kakka yi mamaki, ai yanzu waɗanda annan suna tuƙa jirgi, ko ka tafiyar da ita wannan mota ta duk abin da annan ana, ai yan kaɗan ne, duk ba su kai 5% ba. Duk gwamnatin da ka mulki, kowace ta tun sadda an ka fara har zuwa yau, kalisawa in ka ga lokacin gwamnati kaza, garin kaza mutum nawa naka faɗi a ji. Babban gari za ka zo ko the whole local government ma mutum uku na. Su ɗaya aka son a yi magana da su, mutum uku, su ɗaya ka faɗa ruwa su motsa. Amma in ba suna ba kowa ya aikin banza ne. Kowace local government ba ka wuce mutum uku. Cikin irin Sokoto, Sokoto South ake iya samun mutum biyar zuwa 10. To kaga kenan ba yawa gare su ba. Kuma ga tsari, ga nazari na halayyar ɗan adam, in ana son a yi gyaran jama'a, ba wai sai ka gyara duk kowa da kowa ba. In ka samu 5% sun ka motsa, to duk al'umma za ta yi kyawu. Amma don abinda a ka'ida gaba ɗai gaba ɗai waɗanda ka tahiyar da waɗanda ka faɗa a ji duk ba su kai 10% ba. 90% gaba ɗai yan duk inda iska ya can sun kai. Da yawa haka suke. Ba su jiran komai, jiran ɗaya suka ina za ana su ta yi. Saboda haka ba mu ɗebe hope. Duk yadda ake ganin ɓanna ta game ƙasa gaba ɗai, ana ganin ba yadda za a yi a samu gyara don wane da wane ba su barin a yi. Ai Allah cikin iko ne, cikin su ɗin akwai wasu suna nan, kamar yadda aka samu rajulun mu'minun min ali fir'auna. Akwai mumini guda na an ka samu daga cikin duka mutanen fir'auna gaba ɗaya, mutum guda, amma ya tasiri. Saboda haka ana iya samu ko a cikin gwamnatin, ba mun ce duk wanda a ciki ba, cikin gwamnatin ma wasu ana nan ana suna dibin mafita. Suna ganin, suna jin ƙaiƙayi ga halin da suke ciki, suna jin ba daidai ake ba, ya za a yi a samu gyara. Cikin su ɗin wata rana wani Allah zai shirya su, wani ya motsa, ko kuma Allah ya kawo wasu na daban waɗanda ba su ba. Cikin ikon Allah duk a jayis. Ai nan ma mu Sokoto in an ka gano, ai ana da darussa. An yi wani lokaci inda yake an riga an sa ga masu takara da kaza da kaza da kaza sun kai. Amma wani abu ya faru ga wannan lokacin ma raba jiha an kai. Wanda ma bai da position na uku sai ya zan an bar shi ɗai. Kuma babu lokaci balle wasu hito. Shi kenan sai ya zama manya-manyan da aka ganin su ɗin ne sai Allah ya yi da su wani wuri. Saboda haka shi in Allah ya ga damar ya kawo canji yana iya kawo shi a wani lokaci. Amma dai abin da a sunna wanda duka ya kada ka rena da irin taka magana kai kai ɗai kake ko ba ai kaza, in dai ka san dai ka ci gaba dai. Kuma mu akan haka muke insha Allah.
Shirin Taskar Siyasa kenan da muka kasance da shi daga tashar ANI Hausa da za ku iya samun dukkanin shirarruwanta a shafukan sadarwa na YouTube channel.